A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga ya bi sallah. Sallar nan da ya bi, amma wani limamin da ya sani ne, ba limamin da ya sani ba ne ya ga ya bi sallah. Muƙaddara ka bi shi sallah, kuma sai daga baya ka gane ba limamin ka ba ne. Ga abin da ya shafi gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 412, a babi na 11, a babi da yake magana akan masallaci da mihrabi da manara da majalisin zikiri, yake cewa duk wanda ya ga ya bi limami sallah, limamin da ba a sani ba, to lallai haƙiƙa yana nuna cewa idan mutum mara lafiya ne fa ya ga ya bi limamin da bai sani ba, to akwai matsala, yiwuwa ƙila rasuwa ce za a samu. Idan mutum ya ga limamin da yake bi sallah ya zama kurciya ko tantabara ko na makamancin wannan, to lallai haƙiƙa wannan limamin zai zama limami ne ba mai bin hanyar gaskiya ba. Idan ya ga gidansa ya zama masallaci, zai samu ɗaukaka ta inda ba a tsammani. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi, shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.